Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan cikin wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Yau ma dai mun zo muku da wata sabuwar tsaraba, wato ta mallaka. Insha Allahu wannan sirri ne na mallaka, wanda kuma duk wanda kake so ka mallaka, to da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda za ka mallake shi. Imma ko wani ubangida, ko wata budurwa, ko mijinki ne, amma dai duk abin da za a yi dai a yi shi bisa ƙa'ida, ko kuma duk abin da ka san za ka yi shi in kana samun matsala da ubangidanka, ko kuma kina samun matsala da mijinki, ko kuma kana samun matsala da budurwarka, to za ka iya wannan mallaka. Insha Allahu kuma da zarar ka yi wannan mallaka, to in Allah ya so ya yarda za ka ga hukuncin Ubangiji a kai. Don wannan mallaka ce mai ƙarfin gaske, wato wanda kuma in aka yi ta, insha Allahu ba ta wuce kwana 3 in Allah ya so ya yarda. Za ka ga canjin lamari in Allah ya so ya yarda. Wato gashi nan dai kuma wanda kuka kaman yadda kuka ga an yi wannan rubutu, wannan hatimi da kuka gani a rubuta a hakan ɗin nan, to ana rubuta shi a haka. Kamar yadda kuka gani nan a haka. Ana rubuta shi a jikin allon ƙarfe. A jikin allon ƙarfe ake rubutawa. In aka rubuta a jikin allon ƙarfe, sai a samu gawashin wuta. Sai a kara allon ƙarfen a jikin gawashin wutar. Sai ana karanta Yasin. Eh, duk in ka zo mubin za ka ambaci sunan wanda kake so ka mallaka. In dai kana so ka mallake ɗin, to sunansa ake kamawa. In ka zo kan mubin, mubin ɗin ƙwaya bakwai ne. Su bakwai ne a cikin Yasin. Duk in ka zo kan mubin sai ka ambaci sunan wanda kake so ka mallaka. Za ka yi kwana 3 kana yi, kwana 3 kawai kana yi Yasin. Ƙafa uku, kwana 3. To insha Allahu in dai mallaka ce, kana so ka mallaki duk wanda kake so ka mallaka, to da yardar Ubangiji sai an mallake in Allah ya so ya yarda. Kuma fa ka san komai lamarin Ubangiji ne. Eh, Ubangiji shi ya yarda in Allah ya so ya yarda. Amma muna da yaƙinin in Allah ya so ya yarda, sai dai in ba ka yi ɗin ba. Duk in aka ce abu Alƙur'ani ne, to kawai ya yi ma, sai dai lokaci shine kawai. Ko kuma ba ka da ƙahon mustajaba na aikin naka. Shi kuma duk aiki wannan inda za ka yi shi, to ka yi a cikin sirri. Imma da daddare ko kuma inda ba dai a ganinka. In son samu ne ma da daddare za ka yi duk kowane irin aiki ne za ka yi shi da daddare. Allah ya sa mu dace ko Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu.